Bismillahirrahmanirrahim. Amara ƙirjin biki. Babi na 5. Ta je ta same ta tana karanta wani love message mai daɗin gaske. Ta riga ta shagala sai ci ta yi ta warce wayar. Ta ɗago ta ce wayyo. Ta ganta tsaye sai ta sauke kanta. Anti ki yi haƙuri, ban ji ba ne wallahi. Ta ce ke haka taki soyayyar take da maita? Tab, Ruƙayya kin riga ashe kin iya makirci haka. To ki taso, dakta ya ce ki zo. Ta jefa mata wayar ta fice, ta dawo ta zauna nesa da shi. Ga ta nan dakta. Yana ɗan duba laptop ɗinsa ya ce to. A sanyaye ya fito cikin hijabi. Ta tsugunna, ga ni Daddy. Sannu da zuwa, ya ce yauwa, idonsa yana kan abin da yake yi, ya ce Ibrahim ya kira ki, ya kuka yi? Da fatan kun sasanta kanku ko? Wata kunya ce ta riƙe ta, ta rasa yadda za ta yi, ta ce i cikin rawar murya. Ya ce kun sasanta kanku, ke ma kina son shi? Ta sunna kanta ƙasa cikin shauƙi ta ce i Daddy. Murmushi ya tashi ki je, Allah ya albarka, ta ce amin, ta wuce. Wayar Hajar ta soma kuka. Friend ɗinta ne ta miƙe a tsanake ta wuce kicin, guys how far? Hajiya Aisha ta ce wai ni Musaddiq zai ma rashin mutunci, wai aure zai yi. What? Hajar wani jiri ne ta ji ya kwashe ta sai ta yi zaman dirshan. Hajar wallahi ƙarya yake yi, ba zai yi ba, dole sai ya janye ƙudurinsa in dai yana son zaman lafiya a gidan shi. Hajiya Ismaha ta ce wannan ma zancen banza ne, bai dace ki ɗaga hankalinki ba, kin san auren ma dole a fasa fa, mu ne fa. Sadiya ta ce tab, wace ce wannan mai ƙarancin kwanan a duniya? Wallahi wallahi sai ƙarfinmu ya ƙare, a gobe za a fasa auren nan. Ki yi ƙoƙarin samun adres ɗinta tare da lambar wayarta. Hajar ta ce so muke yi mu gigita rayuwarta yadda za mu tsorata numfashinta. Babu barazana, a zahirance za mu aikata. Wallahi a gobe za mu dawo masa da kayan aurensa. Ku ba mu aikin nan ni da Sadiya ya isa. Da safe ƙarfe 9 zan fito mu haɗu, ke kuma ki yi ƙoƙarin adres ɗinta, aikin ki kenan. Ta ce na gode dukkan ku, yanzu zan yi bacci mai rai da motsi, don na san ba kwa wasa. Ta ce tab, ai ba na wasa da irin harkar nan, wallahi sai mun gigita iyayenta. Ta yanda za mu taka ubanta mu yi fatali da kayansu, ta yanda za mu tozarta su a bainar nasi. Suka yi ta tsara yadda za su yi goben. Ni Anti Badi'at Ibrahim da nake gefe na ce, o ni yasu wace ce wannan mai ƙarancin kwanan da take ƙoƙarin shiga gonar su Hajar? Baka ma kula su ba ya ka ƙare, balle kana ƙoƙarin haɗa miji da su. Suna fe suka yi ma ƙungiyarsu laƙabi da kun fi ƙarfin kishiya. Sai dai mu jira goben mu ga tashin su, mu ga wacce waina za su toya. Jibi gidan kamar akurki, yarinya kin jaza ma danginku kaf masifa. Masifar da yanzu za ku san farkonta, ƙarshenta ne kuma ba ku sani ba. Mu je diye. Maman tana tsugunne tana shara yayin da ɗiyarta take yin uban wanki. Sai kawai jin su suka yi sun faɗo gidan ba ko sallama. Matar ta yarda tsintsiyar hannunta. Bayan Allah lafiya, daga ina?
Daga duniya. Nan ne gidan Malam Habibu mai sayar da salwa? Mariya ta ce nan ne, lafiya? Hajar ta ce oh, ke ce Mariya ko? Ta ce ni ce, lafiya kuke ta mana wasu banzayen tambaya? Sadiya ta ɗaga hannu da zammar marin Mariya, Hajar ta ce jira, kar ki taɓa ta. Yarinya, Mariya Habibu muke nufi don gudun kuskure. Ta ce ni ce nan Mariya ɗiyar Malam Habibu. Shaƙe ta Hajar ta a jikin bango ta soma kakarin mutuwa, yayin da ta ciro wuƙar nan a jaka ta ɗaura a wuyanta. Sadiya kuwa ta kama kan uwar ta dinga tsomawa a cikin ruwan kumfa, tana ɗagawa. Ke daga yau ku janye maganar auren Mariya da Musaddiq. Wallahi in ba haka ba in kashe ki in kashe banza. Ya ce wannan wallahi mun janye. Ta ce to bari ki ga zahiri domin ki san ba barazana ba ce, za mu aikata a zahiri. Ta ciro wuƙar nan ta tsaga hannun uwar Hajar ta yanki wuyan Mariya. Suka yi musu raga-raga da kaya tare da fito musu da shi waje. Suka tara musu jama'a sannan suka sa kansu. Mariya ta ce na haƙura da Musaddiq har abada. Mama ta ce dolenki, don in ba haka ba kashe mu za su yi. Sun shiga mota suna ta dariya yayin da suka buɗe su da ƙura fu suka wuce. Hajar ta ce mu za a yi ma iskanci? Mu da muka zauna da 'yan tasha. Sadiya ta ce kin ga yadda matar nan ta sha sabulu? Sai da na tabbatar ta ƙoshi tukunna. Suka sa shewa tare da dariya. A haka suka ƙarasa gidan su Hajiya Aisha tare da Ismaha suna ta zirga-zirga. Sai ga su Aisha ta ce ja mu je gidan biki sai da ado, lahira sai da hali. Suka tafa. Hajiya mun ɓare musu aiki a hannu. In fact komai ya dame. Yayin da muka sakar musu ɓera. Ki jira zuwa anjima da daddare za a dawo muku da sadakin ba tare da kayan lefen. Suka tafa tare da haɗa wani get together party. Suka yi ta cashewa tare da raɓarɓashewa.
Hajar ta duba agogonta, ƙarfe 7, ta dafa ƙirji. Na shiga uku na, 7 gashi ban faɗi me za a dafa ba. Ta suriki ta fita. Sadiya ta ce, "Madam, gobe za mu je Kedi. But da sassafe za mu je, da yamma za mu dawo, saboda maganar case ɗin Aisha sai mun gama tabbatarwa ba za a yi auren ba." Ta ce, "Yes, wannan girmamawa ne. Sai zuwa goben za mu yi waya." Ta ja motar ta haɗaɗɗiya ta ɗau lafiyayyen titi. Sululu har gida. Wani ajiyar zuciya ta sauke da ta ga babu motar da dakta ya fita da ita. Tabbacin bai dawo ba. Murmushi ta yi ta wuce. Ruƙayya, Ruƙayya, ke Ruƙayya. Na'am anti, sannu da zuwa. Ta matso ta ce, ke yanzu kuma kin samu waya, kullum sai soyayya, ko kin dafa abinci kuwa? Na dafa anti, amma coconut rice na dafa kawai saboda baki ce in dafa komai ba. Ta ce, in Allah ya so ki wallahi da baki ba sai na ɓalla ki. Ta wuce ta bar jakarta a falon, sannan Ruƙayya ta maida wayar ta kunnenta. I'm so sorry my Ivy, anti na ce take yin magana, please kar ka yi fushi. Murmushi ya mata, my queen, ba komai, ai ni naki ne. Dama ina kusa da ke in miki cakulkuli ki yi ta dariya. Ai kuwa ta saka dariya ta ce, in wallahi in shiga jikinka in ta birgima ni kuma. Ya ce, wow, ki ce da na ji daɗi mara adadi kuwa. In ji ki a jikina kina dariya. In rungume ki in ta lallaɓa ki. Dariya ta saka, please stop. Ya ce, oh no baby. Please no. Ta lumshe idanuwanta yayin da take jin abu na tsarga mata. Ya ce, my queen, zan kira ki anjima. Kin sa ni a wani yanayi na daban, kin ji? Ta ce, to my Ivy. Suka ajiye wayar su. Hon ɗin motar dokta ta jiyo yayin da Hajar ta fito da sauri don zuwa taro mijinta. A guje ta fita, yana fitowa ta faɗa jikin shi. Oh, I miss you. Murmushi ya mata ya ɗan shafi kuncin ta ya ce, gajiya, yunwa, bacci, buƙatar ki duk ni kaɗai fa. Ya sunkuce ta zuwa ciki yana nishi na wasa. A'a, nauyi kin min nauyi, kina ta ƙiba, ni fa bana so na faɗa miki. Ta tura mai bakinta a cikin nashi. A gado ya jefa ta yana mata kallo. Ya gudu toilet ya watsa ruwa tare da fitowa da towel a ƙugunsa. Ta ƙaraso za ta tafa shi ya matsa. No, wallahi na gaji kuma jikina ba daɗi. Jini na ma ya sake haurawa ɗazu da na gwada. To na harare shi tare da juya baya. Wato ma ka gaji da ni ko har ni kake ta kora a jikinka ko? Ya matso tare da dafa kafaɗunta, cikin kunnenta ya ce, My lady, I need you more. Ba zan taɓa gajiya da ke ba. Amma ban jin daɗin jikina ne shi yasa. Ga gajiya ga yunwa. Ta matsa tare da kwanta ta ce, okay, ya isa. You can go. Ya saka jallabiya ko ya fita, ran shi ya ɓaci ganin yadda bata ma damu da ciwon shi ba. Damuwar ta biyan buƙatar ta. Bai ci wani abincin kirki ba, ya sha magani, jikin shi yayi zafi sosai. Gashi yana jin jiri. A daddafe ya shiga ɗakin idon ta biyu. Tana chat da friend ɗinta. Ya hauro gadon bai ko kalle ta ba ya kwanta sharaf tare da rufuwa, yana jin tausayin kanshi. Gashi da mata amma ta kasa kula da shi balle ɗansa Arfat. Wannan abu na damun shi da yawa. Ta daɗe tare da friend ɗinta sannan ta miƙe ta sake kaya ta juya mai baya kawai ita ma. A kula take don tana buƙatar shi sosai da sosai. Haka ta danne tare da cin alwashin sai ta rama, don ta daina bashi kanta sai ta mai horo. Rukayya tana kwance wayarta ta soma ƙara. A zumuɗance ta ɗaga tare da sauke ajiyar zuciya. Dukkansu. My queen, tuntuni nake ta tunani tare da sa ran ganin ki. Amma aiki ne ya riƙe ni da yawa, wallahi gobe ma zan yi tafiya zuwa Abuja. Akwai wani aiki da ya taso min. Ta wani sanyaya murya har ƙasa, har ka sa gabana ya faɗi. Abuja shikenan wata za ta min ƙwacen haɗaɗɗen mijina. Ya ce, baby, a'a fa, babu wata mace da ta fi ki a raina. Baki san yadda nake jin ki a raina ba ne shi yasa queen. I love you. Ni kam ba zan taɓa rabuwa da ke ba har abada. Ta ce, na sani. Ni ma ba zan rabu da kai ba. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, gobe zan yi ma Daddy magana akan ni kam zan turo magabata na a gama komai kamun son ki da sha'awar ki su kashe ni. Kin ganni ina fa kwance ni kaɗai babu ko riga ma a jikina. Ihu ta saka mai tare da rintsa idonta tana jin wani abu yana fusgarta. Ta sauke numfashinta shi ma ya sauke, a sanye suka yi sallama cikin shauƙin junansu. Da safe da wurwuri Hajar ta miƙe ta yi wanka, tana kan shiryawa ya fito wanka. Ta matso, morning my lady. Bata ko juyo ba ta ce, morning too. Ya riƙo ƙugunta ta kuwa cire mai hannu, please ina da uzuri, mu je ka yi breakfast ka tafi office. Ya ce, ba za ni ko ina ba. Na ce miki ban da lafiya jiya haka na kwana, ina da buƙatar hutawa. Sannan ina buƙatar ki kusa da ni. Ras ras faɗuwar gabanta kenan da ta ji ya ce ba zai fita ba.
Ta wani juyo, buƙata ta gashi yanzu ma shirin kai mama asibiti nake yi, shi yasa na tashi da wuri fa. Ya ce ki faɗa mata ban da lafiya, ba za ki je ko ina ba. Sannan zuwa anjima za mu yi baƙi. Iyayen Ibrahim za su zo domin tsaida rana, za su kawo kaya yau. Ta ce kenan ba zan kai ta asibiti ba? Ina ci baƙin maza ne, me zan musu to? Ya ce ina da buƙatar ki. Masu kayan ai mata ne kuma hidimar za ta mata yawa. So za ki zauna a gida, ba za ki ko ina ba, muna tare dukkanmu. Sannan maganar zuwa Dubai za ki je ina ga next week. Sai ki tambaye ta wanne kalar kaya take buƙata na sawa. Maganar kayan ɗaki, Hajiya ta hutashe mu, za ta yi komai. Mu ji to ki bani abinci. Ran nan nata duk ya ɓaci ya dagule tare da hargitsewa, duk da tana murnar za ta yi biki na kece raini, ba don Ruƙayya ba, don ita kanta da kuma ƙawayenta. Suna cin abincin ita kam tana tsakala, wayar ta ta ƙara, ta miƙe, ya bi ta da murmushi. Ruƙayya ta zo ta tsugunna, ga ni Daddy, ina kwana? Lafiya lau Ruƙayya, kun yi magana da Ibrahim, kin amince ya turo iyayensa yau kamar yadda ya ce? Kanta ta ɗaga alamar i, don tana jin nauyi. Yayin da ya ce to a fara shirin tarbar baƙi don na san sun taso. Ta ce to tare da miƙewa ta wuce ɗakinta. Gadonta ta faɗa tare da murna, ita ma za ta yi aurenta ta huta da jarabar anti. Ta dinga kiran wayar shi a kashe, sai ta tuna cewar ya ce mata zai yi tafiya, sai ta haƙura. Hajar, ke fa muke ta jira, ki fito mana. Ta ce akwai damuwa, dakta yana gida kuma ya ce min ba za ni ko ina ba. Baƙi ma za mu yi maneman auren 'yar ƙauyen nan. Hajiya Ismaha ta ce ki dage ki fito kawai mu tafi. Tukunyar mayu ma mun ji labarin har sun sauka. Ta ce ga nan taf, ta kashe waya ta soma tunanin inda za ta yi, dabara ce ta faɗo mata. Ta zura wardrobe ɗinta ta ciro kaya haɗaɗɗu tare da sanya su cikin jakar leda, ta zura su a window, tare da yafa mayafi tare da jakarta ta fito tana to Hajiya, ga ni nan zuwa yanzu, ki yi haƙuri kar ki yi fushi. Ta ƙaraso tare da kashe wayar ta ce ni sai na dawo. Hajiya ta ce lallai lallai in je ko ta saɓa min, so zan tafi. Ya ɗago yana murmushi kawai ya ce sai kin dawo, ki ce ina mata sannu. Ya miƙe ya bar ta wajen. Duk da ta ji ba daɗi don ta san bai da lafiya kuma zai yi baƙi, ta saka kanta a gurguje ta je ta ajiye motar ta ta shiga tasu. A tsatsa mai kashe ƙarfe, shegiyar gyaɗa da 'ya'yan kanya, sabon kabari mai sa a tuno Allah. Suka sa shewa ta ce tuni na haɗa rai na ce Hajiya ta ce lallai lallai in zo yanzun nan. Ke na taɓa ki da alkhairi, na kusan haɗa ƙwarya-ƙwaryar biki a garin nan, ta yanda bikin nan zai yi jama'a, munafukai kuwa sai dai kallo. Next week za ku raka ni Dubai siyo kaya. Tafawa suka yi. Abu namu maganin a kwaɓe mu, babu wanda zai hana mu, kina wuta Hajar. Ko ni Anti Badiyat Ibrahim na ce tana wuta. Haka dai suka yi ta tattaunawa suna ta lula hanya. Wannan ta gaji ta ba mu wannan, wannan ta gaji ta ba mu wannan. Har suka ƙarasa garin Kaduna. Ba tare da ɓata lokaci ba suka yada zango a Lucia Hotel, garin Kedi, tare da hutawa da cin abinci, sai kuma suka shiga wanka. Tana sanye cikin farin material, sun yi kyau sosai. Ta haɗu iya haɗuwa har ta gaji da haɗuwa. Hajar ta ce, "Oya mu je, kun ga 12 ta yi kuma ƙarfe 5 za mu koma, ina ga mu bi jirgi kawai, minti 30 ya kai mu. In ya so Hajiya ta ba mu direban ta ya dawo da motar mu Keti." Suka ce hakan ma za su yi. Suka sauko cikin fashion. My sweet gosh, kun ga kyansu kuwa, sai wani haskawa suke yi haka har suka shiga wajen bikin. Wannan shine kallo ya koma sama. Tana kicin ta gama dukkan soya kaji tare da haɗa komai a ɗakin saukar baƙi. Dakta yana sanye cikin farar shadda ya yi kyau yana falo, yayin da Rukayya take bakin window tana ta leƙe. Har zuwa lokacin wayar Ivy a kashe take. Hon ta jiyo na motoci, mai gadi ya wangale musu gate. Motoci ne biyu, ɗaya na maza ɗayan kuma na mata. Yayin da motar Hajiya Hafsa mahaifiyar Ramadan take biye da su. Tare suka shigo da matan yayin da ta yi musu jagora zuwa ciki. Su kuma mazan suka samu masauki a masaukin baƙi. Bayan gaisuwa tare da buɗe taro da addu'a suka shigo da akwatuna guda shida na gani na faɗa, na na gani ina so kaɗai, tare da shaƙe su da tsadaddun kaya, kuma nagartattun gaske. Sun ci abinci sun ƙoshi tare da kira musu Ruƙayya ta zo su gaisa da su. Tana cikin mayafi ta miƙe ta koma ɗaki, yayin da mazan ma suka gama sun biya sadaki tare da tsaida lokaci sati 3 masu kyau. Sun yi sallama sun tafi. Hajiya ta raka su har da matan tana ta musu godiya. Yayin da ya dawo shi da Hajiya suka ba ta sadakinta 100,000. Ta saka kuka ganin cewar da mama tana raye sai ta fi kowa farin ciki. Ta dinga kuka. Hajiya tana rarrashinta. Sai da yamma ta tafi yayin da dakta ya fita shi ma. Ta cire mayafin tare da razana. Da yawan kayanta ake kira na gani ina so. Wannan ko wata ba za ta samu akwatunan aure haka ba. Ta sake fashewa da kuka tare da rurrufewa. Ta koma ɗaki. Dakta ya dawo har lokacin bata dawo ba. Hajar jakarta Ya hango a ƙasan kujera, ya zaro ta, me zai gani? Sharɓeɓiyar wuƙa tare da jini a jikinsu. Ya zare idonsa yayin da ya shiga mamaki. Mai gadi ne ya shigo, "Alhaji, ana sallama da kai." Wai Alhaji Musaddiq mijin Hajiya Aisha, ƙawar madam, tare da wasu mutane uku, mata biyu namiji ɗaya, da kuma halamar yanka a jikinsu, don gaskiya ba lafiya ba. Ya kaɗa kanshi ya ce su shigo. Ya kalli wuƙaƙen hannunsa wanda suke ɗauke da busasshen jini, yayin da ya ji zuciyarsa tana tafasa. Ji yake yi tamkar ƙirjinsa zai tarwatse. Shigowa suka yi cikin sallama, dakta ya ce, "Sannunku da zuwa, bismillah ku zauna." Suka zauna aka gaggaisa. Alhaji Musaddiq ya ce, "Ka ga wannan baiwar Allah surukata ce, wannan matar da zan aura tare da mahaifinta Malam Habibu. Allah cikin ikon sa na kai kayan aurenta, sai nake faɗa ma Aisha zan yi aure, ta faɗa ma ƙawayenta, yayin da matarka da matar Alhaji Muktar suka je suka yi musu duka tare da yankansu da wuƙa. Suka yi musu raga-raga da kayansu. Hakan ne ya sanadiyar yanzu an fasa auren, har ma sun dawo min da kayana. Na kawo su ne ka gansu ka san kalar biɗarar da matanmu suke aikatawa. Kaga yanzu haka suna Kaduna sun je biki, kuma dukkanmu ba tare da izininmu ba." Ya gyaran murya sannan ya ce, "Mama, ku yi haƙuri. Baba, dan Allah, ba dan su ba, ku yafe musu please." Malam Habibu ya ce, "Yaro, ba komai, aure ne dai an fasa, amma komai ya wuce. Daman cewa na yi ya kawo ni gidan mazajensu su gani da idanuwansu." Ya ce, "Haka ne, to ku yi haƙuri." Ya ce, "Na gaba dai don wannan ya faru. Ku taso mu tafi." Ya dunƙule kuɗi ya ba su tare da ware wani ya ce su sai kayan da aka fasa musu. Ya raka su suka tafi, ya dawo ya zauna tare da wuƙaƙen nan a tebul ɗinsa. Sun kaɗa sun yi jajir da su. Ya zuba ma ƙofar shigowa kallo. Yayin da Ruƙayya da kai komai kan idonta, tsoro ne haɗe da mamakin antinta ya kashe ta. Wannan wacce kalar shaiɗaniyar mata ce haka? Ba ta da tsoro ne ko gudun magana, ba ta jin tsoron lalacewar aurenta ko wani zargi ya gifta zamantakewarta? Misalin ƙarfe 6 jirgin su ya sauka a airport tare da saukowa, direba ya zo ya kai su gida. Kaya Hajar ta sake tare da barin su a gidan, ta ce, "Asirin mu rufe. Kin ganni na fi so komai ya faru in dai akan biki ne. Dakta yana fa shiga rayuwa ta gaskiya." Sadiya ta ce, "Mazan ne sai a hankali kawai, domin dole lallaɓawa da auren, duk inda ka shiga an fi ganin mutuncinka." Ta ce, "In na tafi, dakta na yana gida ba shi da lafiya." Dariya suka sa yayin da Hajar ta ce, "Ai mazan ne dole sai ka ninke su baibai. Mu mun san kalar tsiyar da suke bajewa ne in suka fita." Sun fito yayin da kowace ta shige motar ta ta wuce gida. Hajar motar ta ce ta yi parking a parking space tare da fitowa a hankali tana ɗan murmushi. Ta shigo falon ta hango shi babu ko annuri a fuskarsa. Idonsa ya kaɗa ya yi jajir da shi. Sai kuma wuƙaƙen nan da suka je suka yi ta'asa da su. Jakar hannunta ce ta faɗi ƙasa yayin da hartar cikinta ya shiga kaɗawa kar kar kar. Ya daka mata tsawa, "Ƙaraso mana, mara mutunci, mara jin magana. Yau zan kawo ƙarshen wannan daƙiƙancin naki, matso." Hawaye ne ya fara zubo mata shar-shar, tunda take bata taɓa ganin ɓacin ran shi irin na yau ba. "Menene wannan kuma? Me kika yi da su? Daga ina kike yanzu?" Durƙusawa ta yi ƙasa za ta buɗi baki ta yi magana. "A'a, dakata Hajar, kar ki faɗa min yaudara, gaskiya nake so in ji yanzun nan." Ya juya mata baya kawai, don hawaye yake yi shar-shar shi ma. Tana ɗaga mai hankali ga shi a irin condition ɗin da yake. "Ki faɗa min yanzun nan kafin in zartar miki da hukunci mafi muni a rayuwarki. Baki ɗaya wanda za ki dawwama cikin da na sani har ƙarshen rayuwarki. Ba ki son ɓacin raina ba ko?" Ta ce, "Ka yafe ni, na yi ma laifi babba. Gidan budurwar mijin Aisha muka je muka yi musu warning tare da musu barazana." Ya juyo ya ce, "Sabida wuyanki ya kai ko? Kina jin kin kawo ƙarfi." Tsugunnawa yana hawaye mai mugun zafi. "Kin cuce ni Hajar. Duk soyayyar da nake nuna miki, me kike nema a rayuwarki kuma?" Ta sake fashewa da kuka mai rikitarwa. Ya ce, "Ina kika je yau kuma?" Bakinta yana ta ɓari, fuskar ta ta yi jajir, ta ce, "Kaduna na je bikin yarinyar ƙawarmu." Ya ce, "Good Hajar, very good Hajar. Aikinki yana yin kyau, sannu da dawowa." Ya sa kanshi ya shiga ciki tare da shan magani, take ya bacci. Ita kuwa dirshan ta a wajen yayin da ta rasa me za ta yi ta ji sanyi. Rukayya ta fito za ta je cikin. Rukayya a wajen ta tsaya cak. "Na'am anti." "Zo nan." A hankali ta ƙaraso wajenta tare da tsugunnawa. "Rukayya, waye ya zo gidan nan bayan tafiyata?" "Alhaji Musaddiq, kamar yadda na ji, tare da iyayen matar da zai aura da." Ta sake rushewa da sabon kuka. "Na shiga uku na." Wayar ta ce ta yi ƙara, Hajiya Aisha ce ta kira ta. Hajiya Aisha tana kuka ta ce, "Ƙawata, mijina ya sake ni." Ras ras gaban Hajar ya faɗi. Suka sake fashewa da kuka, ta ce, "Ƙawata, na san ni ma Saki na zai yi, dakta na bai taɓa fushi makamancin wannan ba. Ta zama wayarta a kunnenta tana kuka, ta dafa kanta da yake wani sarawa. Wayarta ta sake kukan, sai da gabanta ya faɗi da ta ga lambar Sa'adiya. A ruɗe ta ɗauka. "Sa'adiya, yaya dai?" Sa'adiya ta ce, "An sake ni yanzun nan." Ta rasa ihu tare da tsurewa. Ta rasa me ke yi mata daɗi a duniyarta. Hajiya Ismaha ta kira ta, kasa ɗagawa ta yi. Sam, don ji take yi tamkar za ta mutu ne, sai ta yi mata text. "Ƙawata, na kira ki baki ɗaga ba, mijina ya sake ni." Ta turo mata wani ƙara ta sa Hajar tare da dogon suma. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka.